Abu ne na referral. In kai referral za ka samu. Abu ne wanda ya kasance cewa idan kai referral ɗin mutane za a riƙa baka shi, za ka samu wasu coins ɗin da dai sauran. Duk lokacin da ya kasance cewa ka shiga abin da ya shafi cryptocurrency, za ka na koya mutane, kuma sannan kai ma za ka na samun kuɗi, kuma sannan za ka ƙara da ilimi wanda ya shafi digital da dai sauransu. Za ka koyi abubuwa da dama na kasuwanci na internet, wanda zai kasance cewa za ka buɗe makaranta a internet ɗin, ka riƙa koya mutane abubuwan, kuma sannan suna biyan ka. Wannan hanyoyi ne wanda za ka riƙa samun kuɗi. Ga kana bidiyo kana tallatawa, kuma ga kana samun kuɗi ta hanyoyi da dama wanda baka taɓa zata ba. Idea ta gaba ita ce comedy video. Za ka yi dariya ka ce comedy video. To, comedy video shi ce ake samun kuɗi da comedy video. Za ka samu kuɗi da shi ne ta hanyar da za ka gani cewa yanzu za ka gani cewa wanda suke yin TikTok, wanda suke yin comedy ɗin nan, za ka gani cewa duk a wani ƙarshen bidiyon suna gani suna saka talla wani abu ko platform ne da dai sauransu, suna saka mutane wasu talla. Ka duba kamar irin ka duba Mr President One TV, za ka gani cewa yana yin advertising na talla, yana tallata wa mutane kayayyakin sa, duk da cewa comedy yake haɗawa shi ma. To, za ka gani cewa ya samu dama yana tallata mutane hajojin su. Haka kai ma idan kai wannan girman, za ka riƙa tallata wa mutane hajojin su, domin ka sani babu wanda zai baka talla face idan har ya gani ba zai ci riba ba, to babu yanda za a iya baka talla. Idan ya gani har ba a san ka ba, to babu yanda za a iya baka talla. Don haka dole sai ka ɓata lokaci, kuma sannan ka tsaya kai abu mai kyau, ka tsaya ka jura abubuwa da dama kafin a san ka iya baka wannan talla. Kuma sannan idan ya kasance cewa kana yin comedy, za a na kiran ka waje-waje, kana yin show da dai sauransu, kana yin mutane tallata wa mutane yan uwanka masu yin comedy, tallata musu YouTube channel ɗinsu da sauran, tallata musu sauran account ɗinsu, da shiga ku yi collaboration da kai da yan uwanka wanda suke yin comedy, wanda ya kasance cewa aka zai ƙara boosting ɗin account ɗinku gaba ɗaya na social media, wanda zai saka ƙara samun kuɗi da ke kuma sannan ƙara sanin ka sosai. Amma dai ka sani, YouTube ita ce hanya mafi sauƙi wanda ɗan comedy zai iya samun kuɗi kafin ya cimma nasarar dukkanin abin da yake buƙata, kafin ya samu a san sa. Domin sau tari za a gani cewa mutum yana yin comedy, ga na mutane da yawa sun san sa, an san sa, amma baya samun kuɗi a YouTube. Saboda menene? Saboda su irin bidiyoyin su ana ɗauka ne, masu tourist su ne suke iya ɗaukan wannan bidiyoyin suka tura mutane da dai sauransu. Idea bidiyo ta gaba ita ce waƙa. Kowa ta ya ce waƙa. Eh, tabbas waƙa ana matuƙar samun kuɗi da ita, wanda ya kasance cewa ba ma sai na gaya muku ana matuƙar samun kuɗi da ita ba. Za ku kalli mawaƙan mu da suke yin waƙa, wanda ba sai na muku wani dogon bayani akan ta ba. Akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa akan ta. Akwai irin su show ne da dai sauransu. Za ka yi waƙa ma wani ya siya, wani za ka yi masa waƙar biki, wani kuma za ka yi masa waƙoƙi ne da dai sauransu. Idan ya kasance kana da idea waƙa, to tabbas kana da damar samun kuɗi nan kusa, wanda ba sai ka sha wahala ba kamar yadda sauran suke shan wahala. Ko idan ka samu ƙwarin gwiwa da taimakon da ya dace a ce ka samu, ba za ka sha wata wahala ba domin ka kai irin matsayin da kake da buƙata. Domin za a baka dama ka yi mutum waƙa ta fim ne da dai sauransu. Za a baka dama ka yi